Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido ba ido ba ne. Babi na 73.
Abokan nishaɗi, kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu.
Miskili ka fi mahaukaci ban haushi. Abba ya faɗa yana murmushi yana duban fuskar Ja'afar ɗin. Kallonsa Hisham ya shi ma yana taya Abbi murmushin. Ya karanci kamar akwai damuwa a kan fuskarsa, amma ba wanda zai iya buɗe baki ya gaya mawa. Ya san ba zai wuce kes ɗinsa da Anna ba, ko kuma Unaisa, da yau minista ya kira shi ya gaya masa cewa ya turo ta gida ba tare da sun san meye ya faru ba. Buɗe murfin motar Abbi ya yi yana cewa Hisham ya biyo shi da jakarsa. Yana ganin Abbi ɗin ya ajiye wayarsa ya duro daga bayan motar. Ya tako inda yake cikin girmamawa yana masa sannu da zuwa. Yauwa Ja'afar, ya gida, ya iyali? Alhamdulillah Abbi, ya faɗa yana shafa kansa. To masha Allah. Bari na shiga ciki na fito sai mu wuce masallaci tare ko? Ok Abbi, ya amsa masa. Zuwa sannan Hisham ya ƙaraso. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Yana gaida yayan nashi. Sannan suka rankaya ciki suka bar shi a wajen. Babu jimawa Abbi ya fito da alwalarsa. Tuni shi ma ya yi tasa a bayan gidan suka wuce masallacin. Bayan an idar a hanyar dawowarsu Abbin yake tambayarsa. Me yarinyar nan Unaisa ta yi maka manya? Abin kuma har ya yi girman da za ka tura ta gida? Abbin ya faɗa a tausashe duk da tsauri da zafinsa. Amma yana sauƙin kai da kuma saurin fahimtar al'amura. Abbi ta fi kowa sanin abin da ta yi. Ita ya kamata ta gaya musu da bakinta. Kai ya girgiza. Yanzu ai ni nake tambayar ka ba wai su ba. Me ta yi maka? Ka gaya min ko mene ne sai a san yadda za a gyara abin. Kai ya girgiza. Abbi, ba na jin zai gyaru. Meye wanda ba zai gyaru ba? A natse ya gaya masa dukka wani abu da ya taɓa sani a baya a kan Unaisan, da kuma abin da ya faru yanzu da binciken da ya yi da hujjojin da ya samu. Sosai Abbin ya kaɗu don bai taɓa kawowa yarinyar haka take ba. Duk yadda suke taka tsantsan wajen sama wa 'ya'yansu maza da mata abokan rayuwa na gari. Amma duk da hakan bai nuna wa Ja'afar ɗin ba sai ya ce, "Ka bar ni da kaina zan sake bincike." To Abbi, ya faɗa hankalinsa a kwance, tunda dai ya sani. Ko da Abbi ɗin zai yi binciken zai binciko kwatankwacin abin da shi ya samu ne ko ma wanda ya fi shi. Zuciyarsa ce ta dinga raya masa ya yi wa Abbi zancen Maimunatu, sai kuma ya ga ba zai iya ba, don haka ya share batun. Ya san dai akwai lokacin da ya ɗiba ma ko ma meye Anna ta shirya. Sassan Amma suka wuce shi da Abbi ɗin gaba ɗaya, saboda ya ce yunwa yake ji, yau da wuri zai ci abincin darensa. Ba ya wasa da girkin Amma, saboda yadda ta ƙware sosai wajen sarrafa abinci. Tarin masu aiki ko sarauta ko arzikin da take da shi bai sa ta sako abincin mijinta ba hannun yara ko masu aiki. Har yau har kwanan gobe ita ke yi, sai dai a taya ta. Amma na shirya musu abinci suna fira sama-sama. Bayan ta gama ita ma sai ta samu kanta da zama a cikinsu. Bai waiwayi sassan Anna ba sai da ya dawo daga sallar isha'i ya kusa wucewa gida. Ta san ya shigo gidan sarai, kuma ba ta yi mamakin rashin shigowarsa ba. Sanda ya shiga tana zaune a falo tana shan damammiyar fura da ta sha shuga, don Annan ba daga nan ba wajen shan zaƙi. Kanta ta ɗaga ta dube shi sannan ta taɓa baki ta mai da kanta ga abin da take yi. Ya samu hannun kujera ya zauna yana gaida ta. A yatsune ta amsa masa. Ya ɗan zuba wa TV ido sannan ya miƙe. Wannan shuga ɗin da kike yawan sha fa yana yawa. Shekarunki sun ja. Dama jiransa take saboda haushin ƙin shigo matan da bai yi ba. Saboda ta saba a nan yake sauka koyaushe bayan ya gama gaisawa da kowa. Kai ar can, ka yi ta kanka malam, mu jikinmu ba irin naku ba ne. Shuga abin banza ba abin da zai yi mana.
Haka za mu mutu ras da lafiyarmu insha Allah. Da mu da mazanmu ba irin ku ba ne, wanda sai mace ta shekare a gidansu su kasa yi mata ciki saboda tsabar ragwanta. Dole ya ɗora idanuwansa a kan fuskar Annin. Turƙa shi. Abin ya zo har da gori? Ya tabbatar da shi take. Shi take ma gorin bai wa Maimunatu ciki ba, don ya san ita ce tata da ita ta damu. Murmushin gefen baki ya saki yana cusa hannuwansa a aljihun wandonsa. Shi ma bari ya yi mata ta 'yan zamani. Me kike ci na baka na zuba, Anni? Ba tsallaken shekara ɗaya ba ne? To ita ma za a cike ta, ki rubuta ki ajiye, biyu za a ba ki ko uku. Next year mu sake maimaitawa. Daga haka ya juya yana ficewa daga falon. Sai ta bi shi da kallo tana jin sanyi ƙasan ranta tare da cewa, Amin ya Hayyu ya Ƙayyumu, 'yan amin su amsa ya Rahman. Can ƙasan ranta amma a fili sai ta ce, a wai ma za mu gani. Yana mota yana tuna matter ɗinsu da Anni. Sai kawai ya samu kansa da sakin murmushi. Tare da imagining ɗiyoyi daga wajen Maimunatu. Wanne irin kyau za su yi? Duk guje-gujensa yau ɗin ma sai da ya sha baƙar wahala kafin ya samu bacci ya ɗauke shi.
Kamar yadda ya ce zai je ya ɗauko Moon ɗin haka kuwa ta faru, saboda saƙon da ya samu daga wayarta cewar ba ta jin daɗi. Tun da suka shiga motar ko sau ɗaya bai saki hannunsa daga nata ba. Yana riƙe da shi gam yana murzawa a hankali. Ya dame ta kan ta faɗa masa mai yasa ta ɗan rame ba kamar yadda ya dawo da ita ba. Ko akwai mai matsa mata? Ko makarantar babu daɗi? Tsaf ta ɓoye idanuwanta cikin hijab ta ƙi kuma cewa komai da shi. Sai ya sakar mata lallausan murmushi. Ni bari na gaya miki tunda ke kina ɓoye min. Kada na ce kina so na ko? Curewa ta sake yi waje ɗaya dariya mai ɗan siririn sauti tana ƙwace mata. Abin da ya sake jan hankalinsa a kanta kenan. Ya saki murmushi shi ma mai sautin. Ba na iya bacci, ba na iya cin abinci. Allah kin ji na ce miki Allah, tun da kika tafi kika tafi da dukkan farin ciki da walwalata. Har na dinga ji na kamar marayan da babu uwa babu uba. Kanta ta ɗaga a hankali, bakinta ya suɓuce ta ce, kamar ni kenan. Idanuwanta na nuna alamun rauninta. Tausayinta ya tsarga masa sosai cikin ransa ya ce, kin kusa yin dariya insha Allah. Amma a fili sai ya riƙe hannunta da kyau ya ja shi zuwa ƙirjinsa saitin zuciyarsa. Ki ɗauke ni kamar uwa da uba a wajenki. Alƙawari zan cike miki dukkan wani gurbi da gibi da kike da shi a rayuwarki. Idanuwanta ta maida ta lumshe, tana jin kewarsu. Maganarsa ta katse mata tunani. Wannan zafin jikin tun yaushe kika fara shi? Last week ne. Ya kamata ki ga likita kenan, don kada ya ci gaba. Ya faɗa tana sanya signal a motarsa. Kanta ta girgiza tana bin titin da zai kai su gidan Abbi da kallo. Yana sauka, Amna nake son ka ɗauko min. Tun da na dawo ban ganta ba. Fuska ya ɗan kwaɓe kamar yaro ƙarami. No, so nake mu shiga duniyar da za ta ba mu natsuwa, wacce babu kowa a cikinta daga ni sai ke. Yadda ya yi maganar yana rage gudun motar ya kuma sanya idanuwansa cikin nata. Sai wani nauyin ya kama ta. Ta mai da kanta baya ta jinginar tana rufe idanuwanta. A parking lot na gidansu da ke Government Road ya tsaya. Sannan ya kirayi mai gadin. Ya gaya masa ya rufe masa gidan, idan an zo neman sa ya ce ba shi nan. Kasake mai gadin ya yi yana maimaita kalmar. Yallaɓai kamar wani layin waya. Ya faɗa a ransa. Je ka Ja'afar ɗin ya faɗa yana sallamarsa. Sai ya amsa da to yana komawa bakin aikinsa. Yanzun ma ɗaukar abarsa cak ya yi har zuwa sassansa. Tare suka yi alwala suka yi sallar la'asar da ta kubce musu su duka. Ya waiwayo yana duban ta a hankali bayan sun idar. Sai ya zame ya kishingiɗa yana tokare jikinsa da jikinta. Idanuwansa a ƙasa. Me za ki ci? Ta tambaye shi, saboda tunawa da ta yi ya ce bai iya cin abinci. Ko mene ne zan ci, in dai daga gare ki ne. Amma dai yanzu barci nake ji. Ya faɗa yana zamewa a hankali.
Ya aza kansa saman cinyarta. Kwanciyar rigingine yadda yake ganin fuskarta fes. Yana kafe ta da wani irin kallo, idanuwansa suna lullumshewa. Hannunsa ya sanya ya zare tafin hannunta da ta rufe fuskarta da su. Muryarsa da matuƙar rauni ya ce, "A'a, don Allah please ki bar ni na more don Allah. Ba don ni ba." Sai ya maida hannunsa ya harɗe a ƙirjinsa yana ci gaba da kallonta. Saukar numfashinsa cikin natsuwa ya tabbatar mata baccin yake yi da gaske. A hankali ta sauke idanuwanta kan fuskarsa. Masha Allah! A hankali take kare masa kallo. Wani irin gyaran fuska yake yi kamar na jaruman fina-finan ƙasar Hindu. Yatsanta guda ɗaya ta sanya tsakanin gashin girarsa masu laushi, tana zagaye girar. Caraf ta ji ya kama hannunta ya riƙe da kyau cikin tattausan tafin hannunsa. Cikin muryar da ke cike da mayen bacci ya ce, "I'm sorry, hannunkin nan mai laushi da yawa za ya hana ni yin bacci. Har gwara ki ci gaba da kallona. Na ba ki dama. Ina jin sa kamar garkuwa ne a tattare da ni." Yana gama faɗin hakan ya sanya hannuwansa ƙasan kuncinsa ya yi filo da tafin hannun nata. Yana kuma sake gyara kwanciyarsa sosai cikin jikinta. Kunya da mamakin yadda baccinsa ya katse ya kuma fahimci kallonsa take yi ya kama ta. Sai ta yi shiru kawai, tana murmusawa kaɗan-kaɗan, har zuwa sanda ita ma nata baccin ya iso ya rinjaye.
Shi ya fara farkawa, amma sai ya gaza motsawa saboda yadda ta yi masa rumfa cikin jikinsa. Ya dinga jin wani abu yana jigarsa yana ratsa shi. Ya dinga sauke murmushi shi kaɗai. Zai so su tabbata a haka. Sai dai kuma yana ɗan motsawa kaɗan ita ma ta farka. Ta kuma tashi da sauri cikin kunya da mamakin yadda gaba ɗaya ta yi male-male a jikinsa, daga kanta zuwa ƙirjinta. Juyowa ya yi sosai yana fuskantar ta, kamar ɗazun da idanuwansa da suka ɗan kaɗa kaɗan, sabida baccin da ya tashi da shi. Yunwa nake ji, please a yi min taimakon gaggawa. Kai ta gyaɗa masa tana murmushi da ke nuna zallar kunya. Madam, a taimake ni. Tsohuwar yunwa ta tashi. Da ido ta yi masa nuni kan ya ɗaga ta. Bai ɗaga ta ba ya tsare ta da ido amma girki yake so. Mirginawa gefe ya yi da sauri yana cewa, "Ya salam. Afuwan." Abin da ya ba ta damar tashi kenan. Ta ɗauki ribon ɗinta da ya zame ya yi nasa waje ta tattara sumarta mai santsi. Har ta kai ƙofa ta ji ya ce cikin wata irin murya da ya cika taushi da yawa, "Moon." Sai ta tsaya cak ta waiwayo. Murmushinsa shi ne abu na farko da ta fara gani. Sannan ya matso bakinsa cikin wani slow ya furta, "I love you." Wani kunya ya ba ta yadda ya furta mata maganar, da kuma yadda ya kafe ta da idanu. Sai ta juya da ɗan sassarfa ta fita a ɗakin. Ba ta tsaya ba sai da ta kai kicin. Sai ta jingina da firiza ɗin kicin ɗin tana murmushi. Hmm. Rubda ciki ya yi bayan ta fita. Ya jima a haka yana hasashen yadda yake ji a jikinsa a kan Maimunatu, da yadda soyayyarta ta yi masa wani irin kamu. Yana jin buƙatuwa sosai zuwa gare ta. Sai dai yana son ya ba ta space. Kada ta ɗauka jikinta kawai shi ne abin da yake buƙata. Toilet ya shiga ya yi asuwaki, wanda in dai ya yi bacci irin hakan yake yin sa. Ya fesa mouth fresh a bakinsa. Bayan ya ɗaura alwala sannan ya fito. Yana son ya ƙarar da dukka lokacinsa tare da ita. Sam-sam ba ta ji shigowarsa ba. Sai tsintar kanta ta yi jingine a ƙirjinsa. Ya zagaye ta ta ƙugunta, ya sanya hannunsa saman plate tummy ɗinta, ya kuma ɗora kansa saman kafaɗarta. Shi ne kika gudu? Bayan ko kwatar abin da yake raina ban gaya miki ba? Bari in faɗa miki abin da ya sa nake son ki. Sai ya sake manna ta cikin jikinsa sosai kamar zai maida su abu ɗaya. Ya sake ƙas da muryarsa. Ina son ki sosai. Tun ba yanzu ba. Sakin ta yi da ya lura da haka. Sai ya zame ya dawo gabanta. Ya karɓa wuƙar ya fara yayyanka mata da sauri da sauri.
Har yadda ya iya ya ba ta mamaki. Yana yankan yana ɗaga kai yana kallon ta kamar za ta ɓace masa. Hakan ya sanya saura kaɗan ya datse hannunsa. Don haka ta karɓi aikinta ta ce ta gode. Ko kin kore ni ba inda za ni. Narai-narai ta yi da fuska zuciyarta cike fal da saƙonni. Amma kuma nauyi da kunya haɗi da rashin sabon da har yanzu ba su yi ba, ya hana ta furtawa. Ya gama karantar ƙwayar idanuwanta da kyau, don haka murmushi kawai ya saki. A juri zuwa rafi, da tuli ɗiban ruwa, ya faɗa a ransa. Kusan shi ya taya ta dukkan aikin da suka yi, suka gama tare. Tun kicin ɗin ya zuba ya fara kai wa cikinsa. Ita ce mutum ta uku a duniya da yake jin daɗin abincinsu fiye ma da yadda ransa yake so. Da ƙyar ya iya kaiwa falo ya zauna ta yi serving nashi. Daɗin sai ya masa yawa. Ya dinga jinsa yana yawo a wani gajimaren farin ciki. Yana ci yana kallon fuskarta har ya kammala. Ɗaure da babban towel ta fito a wanka, bayan ta baro shi a falo yana waya. Awa kusan ɗaya kenan. A natse ta ƙarasa closet tana duba kayan da za ta saka. Sai dai babu wanda zai mata. Hasali ma gaba ɗaya an kwashe sauran kayan da suka yi ragowa na mata. Ta ja tsaki ya fi a ƙirga. Dole daga baya ta fara lalube cikin trouser ɗinsa ta samo ɗaya ta saka. Ya mata mugun yawa. Sai ta tsugunna ta lanƙwashe ƙasansa. Sannan ta shiga dubawa cikin rigunansa ko za ta samu wanda za ta saka a jikinta. Weekend na musamman suka sake yi kamar yadda ya shirya musu. Don wannan karon daga makaranta kai tsaye airport suka zarce. Already ya siya musu tiket zuwa Kano. Akwai aikin duba ginin kamfani ɗinsa da yake yi. Cikin 'yan awanni ya gama dubawar suka sauka a Bristol Palace. A nan suka more amarcinsu sosai. Kwanaki biyun da suka yi ta sakar masa zuciyarta, har ma da gangar jikinta. Wani sabo da shaƙuwa ne sosai suka shiga tsakaninsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin, in har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne.
Kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne,